Waɗannan su ne sirrori mafi haɗari da babu wanda ya sani game da ma'auratan nan, Malam Jatau da Hajiyar Lami. Su masu cin naman mutane ne a Iraki. Akwai wasu sirrori da labarai masu girgiza da kuma asirce. Ba wai kawai masu cin yara ba ne. A'a, sun fi hakan muni da ban tsoro. Sannu dai, kawu, yaya rayuwa? Idan kuna tambaya ta game da yadda rayuwa take mini, to wannan duniyar ba ta taɓa nuna mini alheri ba. To, labarin yau babban labari ne, kuma mutane da yawa sun nemi wannan labarin. Ku danna like, ku yi subscribing a tashar, kuma mu fara labarin. Bayan an kama waɗannan masu cin naman mutane, Malam Jatau da Hajiyar Lami, a kowace rana suna neman dukan wata dabba da ta mutu a titi. Ko kare ne matacce ko kyanwa ko ma jaki. Suna shigar da ita gidansu su ci ta cikin mummunar hanya. Sun kai matakin da suka fara farautar ɓeraye da ɓera su ci. Kuma dukan mutanen yankin suna jin tsantsar kyama da ƙazanta saboda ayyukansu. Amma na lura bayan wani lokaci, Malam Jatau ya daina farautar dabbobi. Kuma ba mu ganinsa yana shigar da gawarwakin dabbobi matattu gidansa. Kuma a kowace rana nakan ji kamshin daddare na naman da ake dafawa a gidansu. Ta hanyar wannan kamshin, na fahimci cewa wannan naman sabo ne kuma bai daɗe ba. Ba kamar yadda suke saba yi ba idan sun dafa dabbobin matattu, inda wari mai ban kyama ke yaɗuwa a yankin. Amma wannan abin mamaki ne, domin dukan mutanen Mosul suna fama da yunwa mai kisa, kuma tunanin siyan nama abu ne mai wuya. Masu kuɗi ne kawai za su iya siyan nama. Halin Malam Jatau da Hajiyar Lami ya fara canzawa zuwa wani hali mai ban mamaki bayan wani lokaci, duk da yunwar da ke tilastawa mutane fita su nemi abinci. Sai dai Malam Jatau da Hajiyar Lami suna fita da daddare. Na wuce kusa da gidansu kuma na ji wata murya mai ban mamaki sosai. Wani yaro yana kuka da kururuwa da ƙarfi a cikin kiɗa, tashin hankali, kiɗa, gidansu. Duk da na ga ɗansu ya fita tare da su, kuma na lura da wani abu mai ban mamaki sosai bayan kwanaki. Na ci gaba da ganin baƙi daga wajen yankin suna zuwa bakin ƙofar gidansu, kuma Malam Jatau yana fitowa daga ƙofar yana dubawa dama da hagu a titi cikin taka-tsantsan. Suna ba mutanen wata jaka baƙa, kuma a musayar haka, suna ba Malam Jatau kuɗi a matsayin farashin abin da ke cikin jakar. Na yi mamaki, menene Malam Jatau da Hajiyar Lami ke sayarwa? Shin nama ne suke sayarwa? Malam Garba ya yanke shawarar siyan nama daga wurinsu. Kuma lokacin da na je wurin Malam Garba na tambaye shi ra'ayinsa game da naman da ya saya daga Malam Jatau kuma ya ci. Malam Garba ya ce mini, naman an yanka shi ƙanana kuma ba shi da ƙashi, amma ya kai ɗan uwa, ɗanɗanon naman ya bambanta da dukan nau'ukan naman da na ci. Ɗanɗanonsa sabon abu ne amma mai daɗi sosai kuma sabo, kuma yana narke da sauri lokacin dafawa, kuma yana daga cikin mafi kyawun nau'ukan naman da na ci a rayuwata. Sai na tambaye shi, menene asalin wannan naman? Ma'ana, naman wace dabba ne wannan? Sai Malam Garba ya ce mini, na tambayi Malam Jatau wannan tambayar, sai ya ce mini, kada ka wahalar da kanka ka tambayi asalin wannan naman, ba zan iya faɗi ba. Domin idan na faɗi, kowa zai gano asalina kuma zai kawo irin wannan naman su ci gaba da sayarwa, kuma wannan sirrin sana'a ne. Ma'ana ba zan iya magana a kai ba kuma ba zan iya bayyana shi ba. Amma kada ka ji tsoro, wannan nama ne halal. Malam Jatau mutum ne mai basira sosai, kuma ya san cewa saboda yunwa da wahalar mutane, ba sa tambaya game da asalin nama ko bincika. Gwargwadon muhimmancin samun abin da za su ci.
Don haka na ci gaba da jin mamaki sosai kuma tunanina cike yake da tambayoyi. Hakika, Malam Jatau da Hajiyar Lami suna cin nama a kowace rana. Amma bayan kwanaki da yawa, abubuwa masu ban mamaki da haɗari sosai sun faru da Malam Garba. Malam Garba ya fara fitar da wani wari mai ban kyama daga jikinsa. Har mutane duka suka fara guje masa saboda warinsa. Kuma fuskar Malam Garba ta fara kumbura ba tare da dalili ba. Kuma tabo baƙaƙe suka fara fitowa a jikinsa, kamar ya ruɓe. Kuma mutane duka suka fara guje masa saboda warinsa da ya ruɓe da kuma lalacewar jikinsa, saboda tsoron cewa yana ɗauke da cuta mai yaɗuwa. Wata rana, yayin da Malam Garba yana zaune a kasuwa yana sayar da wasu abubuwa don samun kuɗi, ba zato ba tsammani Malam Garba ya faɗi ƙasa kuma ya fara kururuwa da ƙarfi cikin tsoro saboda ciwo. Kuma cikinsa ya kumbura sosai. Yana riƙe da hannunsa a cikinsa yana kururuwa yana cewa, "Cikina yana kashe ni." Ma'ana, kamar akwai wuta a cikin cikinsa. Kuma yanayin kumburinsa mai ban mamaki ne sosai, kamar yana son fashewa. Sai mutane suka nufo shi suka yi ƙoƙarin taimaka masa. Sai Malam Garba ya yi amai da wani abu baƙi da yawa. Kuma wannan aman yana fitowa tare da tsutsotsi. Kuma cikinsa ya kumbura ba tare da dalili ba. Kuma ba zato ba tsammani, wani ɓangare na cikinsa ya fashe, sai kuma ta hanyar ramin da ya fito a cikinsa, tsutsotsi ƙanana da yawa suka fito. Kuma dukan waɗanda suke wajen suna kallonsa cikin tsoro suka ja da baya daga gare shi, suna cikin mamaki saboda wannan mummunar kallon. Kuma lokacin da suka kai shi wurin likita, sun gano mummunar gaskiya. Hanjinsa cike yake da tsutsotsi, kuma naman jikinsa yana ruɓe daga ciki yayin da yake da rai. Kuma ya kamu da wani yanayi mai wuya sosai mai suna yanayin ruɓewar jiki mai ruwa-ruwa, inda nama ke fara ruɓewa daga ciki da waje saboda ƙwayoyin cuta masu cin nama. Kuma lokacin da wannan ya faru, na gano dalilin, domin Malam Garba ya ci daga naman Malam Jatau da Hajiyar Lami. Wata dare mai duhu, na ga Malam Jatau yana zuwa gidansa. Na gan shi a wannan karon yana ɗauke da wata babban buhu, ko kuma mu kira shi babban jaka. Yana ɗauke da ita a bayansa, kuma yana dubawa dama da hagu a titi. Kuma ni na ɓoye ina kallonsa. Amma abin mamaki shi ne, na ga jakar ko buhun da yake ɗauke da ita a bayansa, kuma a bayyane yake cewa tana da nauyi sosai. Na lura akwai wani abu a cikinta, ba zato ba tsammani ya fara motsawa. Sai Malam Jatau ya ajiye jakar ƙasa da sauri lokacin da wannan abu da ke cikinta ya fara motsawa. Kuma da sauri ya ɗauki wani babban dutse daga ƙasa, kuma ya dawo kan jakar ya ɗaga. Tashin hankali, kiɗa, dutsen ya ajiye shi da dukan ƙarfi, ya bugi wannan abu da ke cikin jakar, kuma ya sake buga shi da dukan ƙarfi sau biyu ko uku cikin fushi. Kuma ba zato ba tsammani motsin da ke cikin jakar ya tsaya. Sai Malam Jatau ya ɗauki jakar daga ƙasa a karo na biyu, kuma yana cikin fushi sosai yana tafiya yana zagin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ya shiga gidansa ya shigar da jakar tare da shi. Na fito daga inda na ɓoye na ce, a wannan karon dole in san abin da ke faruwa a gidan Malam Jatau da Hajiyar Lami. Sai na nufi bangon gidansu, kuma bangon ya ɗan tsawo. Sai na ajiye duwatsu a gefensa na hau kansu. Na ci gaba da kallon bayan gida daga bayan wannan bangon. Kuma gidansu ya zama maras mutane. Na ji ƙarar faɗa a cikin gidan, kuma na fahimci wani ɓangare daga maganarsu, kuma sauran maganar ban ji ba. Kuma bayan kwata da wata faɗarsu da juna, shiru ya mamaye gidansu. Ba zato ba tsammani na fara jin ƙarar duka da fasa abubuwa a lambun bayan gida, kiɗa, na gidansu. Kuma a nan ban jure wannan sauti ba na ce, Dole in san abin da ke faruwa. Kuma bangon gidan yana daidai bayan lambun bayan gida wanda ke fitar da wannan sauti, kuma bangon ya ɗan tsawo. Sai na ajiye duwatsu a gefen bangon. Sai na hau kansu na ci gaba da kallon lambun bayan gida daga bayan wannan bangon. Kuma abin da na gani shine mafi munin abin da ya taɓa faruwa a tarihin ɗan adam kuma mai girgiza sosai. Na ga Malam Jatau a gabansa akwai tebur na katako, kuma abin da ke kan wannan tebur jikin wani yaro ne matacce. Kuma babban abin mamaki shine na ga Malam Jatau yana yanka wannan yaron da wani babban wuƙa da yake riƙe da ita a hannunsa, yana yankan yaron kamar rago. Kuma yana cire fata daga nama kuma yana raba ƙashi daga nama cikin mummunar hanya. Kuma na ga a gefensa wani rami mai zurfi, kuma yana jefa ƙashin a cikin wannan ramin. Kuma a nan na gano cewa wannan naman da suke ci kuma suke sayarwa ga mutane nama ne na ɗan adam. Kuma na yi mamaki yadda ba za ku taɓa tunani ba. Amma ba zato ba tsammani Malam Jatau ya ɗaga kansa sama ya ganni ina kallonsa. Yanzu bari mu koma ga shaidar Malam Jatau a kotun Ottoman a Iraki bayan an kama shi. Zan yi muku magana game da shaidarsa daga ra'ayin mutum na farko. Malam Jatau yana magana yana cewa, kafin in ɗaga kaina in ga ɗaya daga cikin maƙwabta yana kallona, ina yin aikina daga bayan bango. Lamarin ya fara ne daga farko. Bayan kowa yana fama da yunwa, kuma muna kamar kowa, muna mutuwa saboda yunwa. Amma muna cin ɓeraye da gawa. Kuma a wata dare, komai ya canza. Lokacin da nake fita da daddare, na ga a gefen kasuwa gawar wani yaro matacce a kwance a ƙasa. Kuma wannan yaron yana ɗaya daga cikin masu roƙo a kasuwa, kuma a bayyane yake ya mutu saboda yunwa. Kuma wani tunani ya faɗo mini a rai, na dubawa dama da hagu, kuma tun da lokaci ya yi nisa da daddare kuma babu kowa a kusa da ni, sai na yi shiru da taka tsantsan na ja gawar wannan yaron. Kuma ba tare da kowa ya lura ba, na shigar da gawar wannan yaron gida. Kuma matata Hajiyar Lami tana cikin farin ciki sosai, kuma muka fara wannan sana'a. Muna yaudarar yara zuwa gida. Matata Hajiyar Lami tana fitowa titi tana gayyatar yara zuwa gida da sunan akwai abinci kyauta, kuma tana lallashin yaran da suke sa'ansa su yi wasa tare da shi a cikin gida. Kuma idan ɗanmu ya shiga tare da ɗaya daga cikin yaran da aka yaudara zuwa gida, kai tsaye ni da matata muna buga masa kai da wani babban ƙarfe, kuma muna fara yanka shi da dafa shi akan wuta mu ci. Kuma mun kai matakin da muka samu nama da yawa, fiye da buƙatar mu. Sai muka yi tunanin siyar da wannan naman ga mutane, kuma haƙiƙa, mun sayar da naman ga wasu mutane. Kuma a wata rana, mun yi wani abu mai ban tsoro sosai, wani sabon gwaji gaba ɗaya. Mun sace ɗaya daga cikin marayu, kuma maimakon mu kashe shi nan da nan, sai muka kulle shi a cikin ɗaya daga cikin ɗakuna. Mun kulle shi tsawon mako guda ba tare da abinci ba, har ya kai matakin da yake kururuwa saboda yunwa. Kuma jikinsa ya ci gaba da canzawa bayan kwanaki da yawa. Kuma muna lura da rauninsa da ƙasusuwansa suna fitowa daga jikinsa. Kuma Hajiyar Lami tana kallonsa tana dariya. Kuma jikinsa yana rushewa saboda yunwa. Kuma bayan wucewar wannan lokacin, haƙiƙa yaron ya ci gaba da cin fatar hannunsa da ta mutu. Kuma bayan wucewar wannan mako ba tare da abinci ba, muka fito da shi daga ɗakin. Kuma yatsunsa sun yage saboda yawan cin gefen jikinsa saboda yunwa, kuma jikinsa ya rame sosai. Amma bayan haka na kawo ƙarshen wahalarsa, ba ta hanyar kisa kai tsaye ba, sai dai ta hanyar wani abu da ya fi jinkiri. Na yanke nama daga jikinsa daga ƙasan bayansa daidai lokacin da yake da rai, ya yi kururuwa saboda ciwo. Kuma Hajiyar Lami ta dafa wannan naman.
Kuma ta kawo naman jikin da aka dafa masa. Kuma yaron yana kuka saboda ciwo da yunwa ya ci naman jikin da aka dafa. Gaskiya ba zan iya ci gaba da wannan labarin ba. Ina cikin baƙin ciki sosai. Amma wallahi ban san yadda zan ci gaba da wannan labarin ba. Na yi iya ƙoƙarina, cike da cikakkun bayanai, amma wallahi akwai abubuwan da ba zan iya cewa ba, har ma magana za ta yi nauyi. Ina neman gafarar Allah Ubangijina, ta yaya ɗan Adam zai iya aikata irin wannan ga yaro marar laifi? Wallahi wannan bala'i ne, mafi munin gaskiya a wannan duniyar ba gaskiyar da ba mu sani ba ce. Sai dai gaskiyar da muka sani amma muka yi watsi da ita. Duk da haka, zan taƙaita abubuwa da yawa kuma in ci gaba da labarin. Bayan maƙwabcin ya gano Malam Jatau a lambun bayan gidansa, sai ya je ya kai rahoto ga 'yan sanda na Ottoman game da Malam Jatau da Hajiyar Lami. Kuma haƙiƙa, sun kama su, kuma mutane duka sun yi mamaki. Kuma duniya ta juya a Mozo, har ma lokacin da suka kulle su, suna dariya akai-akai, ba su damu da lamarin ba ko kaɗan kuma ba su yi nadama kan abin da suka yi ba. Kuma ranar shari'a, dandalin ya cika da mutane, kuma kowa yana son ganin ƙarshen waɗannan dodanni waɗanda suke rayuwa tare da su suna cin naman mutane. Kuma an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya har mutu a dandalin jama'a. Kuma lokacin kashe su ya zo a dandalin, kuma an sanya su a kan dandali. Kuma an ɗaure igiyar rataya a wuyansu. Kuma a take aka ja igiyar kuma jikinsu ya faɗi ba tare da rai ba kuma suka mutu nan da nan a gaban kallon fushi na mutanen da suka fara jefa musu duwatsu saboda mummunar ayyukan da suka yi. Har nan ya ƙare, tare da ajiyar yawancin maganar da ba zan iya faɗi ba. Dukkan abubuwan da aka faɗa an tsara su ta hanyata. An ɗauko su daga labarin mafi muni a Iraki na masu cin naman mutane. Har nan ya ƙare labarin Malam Jatau da Hajiyar Lami. To kawu, mun kai ƙarshen labarin. Ina fatan ya burge ku kuma ya faranta muku rai. Idan ya burge ku, ku danna like ku yi subscribing a tashar. Akwai asusun Instagram ɗina a ƙasa a cikin bayanin. Ku je can ku bi ni. Zan gan ku a cikin shirye-shiryen gaba, insha Allah.